Shimfiɗar Mijina kashi na biyu. Wanda ya samu rubutowa daga Princess Ishat. To shi kenan. Ya daɗe a zaune a wajen, duk hankalin shi yana kan Fatima, yana so ya kai mata abinci, baya so Maryam ta ɗago shi. Sai da ya shafe awa ɗaya kafin ya ɗauki abincin ya yi ɗakin Fatima. Tana ganin shi ta taso da sauri ta rungumo shi da dariya. Bayan sun ci ne ta ɗauki hijabinta ta nufi ɗakin Maryam. A kwance ta tarar da ita, da alama ta yi zurfi a tunani. Ta zauna nesa da ita ta ce, "Anti, ina kwana?" A lokacin ta san da shigowarta, ta amsa mata fuskanta a sake ta ce, "Kin ci abinci kuwa?" "Na ci, babu wani aikin da za a yi ne, anti?" Maryam ta yi dariya ta ce, "Babu komai, amarya." Shiru suka yi na tsawon mintuna kafin nan Fatima ta ce, "To bari in je in huta." Maryam ta yi murmushi kawai ta bi ta da kallo har ta ɓace, ta sauke ajiyar zuciya ta koma ta yi kwanciyarta. A haka zaman su yayi ta tafiya, a tare suke aikin komai. Fatima tana girmama ta.